Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar kullum dai tashar namu ne mai farin jini wanda muka saba kawo muku sababbin maudu'ai namu da shirye-shirye namu wanda ke ƙayatarwa, ke ilmantarwa, ke faɗakarwa, sannan kuma ke bada darasi game da rayuwa na yanzu da kuma na da. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. Kamar kullum dai, yau ma mun zo muku da wani maudu'i ne mai girma wanda akasari muna mancewa da shi, ba ma kuma amfani da shi a rayuwa. To masu kallo, ku ci gaba da bibiya na don in kai ku mu haɗu mu san inda za mu tsira ni da ku. Maudu'in nan namu na yau ba komai bane face yadda za ka tsira da mafarkinka. Yadda za ka tsira da mafarkinka. Ba wai ina nufin mafarkin da ka kwanta bacci ka yi shi cikin bacci ba, shi mafarkin da to ba irin wannan mafarkin ba. Burinka na rayuwa shi nake magana akai, yanda za ka cimma wannan burin naka na rayuwa. Masu kallo da saurare, da yawan mu mutane za ku ga, musamman a ɓangaren mu na arewacin Najeriya, za ku ga abin da wani yake yi a kudu, kai ka riga shi farawa, amma shi ya riga ka samun alkhairi, ko shi ya samu alkhairi bayan kai kuma ka saki. Menene yake kaiwa haka? Sarewa ne nan, ko babu masu taimakon ka ne, ko kuwa community ɗinka ne basu baka haɗin gwiwa ba? Masu sauraro, idan za ku yi la'akari da zamanin da ake ciki, zamani ne nan na amfani da hannu wajen haɓaka arziki da kuma haɓaka ci gaba a rayuwa. Hannunka a wannan zamanin shi yake baka. Ba wai zamani ne da ake ciki da zaka ce irin zamanin baya, shekaru 10 baya zuwa 20 baya, da za a ce mai ilimi ne ke yin kaza, sai ka je makaranta kake yin kaza ba. No, hustling ɗinka, ka dage kana yin abu, shine nan yake baka duk abin da kake tunani. Masu kallo, idan ba ku manta ba, a zamanin da za ku ga yawancin wayanda suka fi kowa ɗaukaka, suka fi kowa kai tuƙa mota, in ba mota na haya ba, sai ka ga mai wannan motan dole sai wani mai ilimi ne nan can, wani ya je ƙasan waje ya yi karatu, wani kuma nawa ma'aikaci ne babba na gwamnati, ko dai babban ɗan kasuwa ne na mai ilimi. Amma kai a wannan zamanin da muke ciki, in fa za ku yi la'akari, ba wai all these abubuwan da suka fito irin su Yahoo, masu sace-sace mutane, ko ba wai nan ne kaɗai ke ba wa mutane kuɗi ba. Akwai inda ake samun kuɗi na halal, na halal. Za ka zauna kana tunanin kana mai da zuciyanka ba, no, su ma wa'incan da suke samun kuɗin ba kuɗin tsakanin da Allah suke samu. Wa ya gaya maka? Ko in ce wa ya gaya muku? Akwai hanyoyi da dama da mutum zai samu kuɗin halali, wanda kuma dagiya ne nan. Duk wannan sana'an da kake yi, in ma rake kake yayyankawa, in ma takalmi kake gogewa, in ma yankan ƙumba kake, in ma aski kake yi, wannan sana'an naka, haƙuri da rashin gazawa sai ya kai ka inda baka tunani. Baka taɓa tunanin cewa a'a, mafarkin nan nawa ba zai yi ba. Ƙila kana tunanin kana son ka zama mai kuɗi, kana son ka zama shahararren ɗan kasuwa, kana son ka zama wani sananne, amma kana tunanin abin da kake yi ba zai kai ka ba. To bari in gaya muku, in dai wannan kasuwancin da kuke yi ana samun 5, 10 a ciki, to ƙara riƙe shi da ƙarfi. In kana da wani hanyar da zaka samu wani kuɗin, ka ƙara zuba mashi, zai kai ka ga cimma mafarkinka. Muna da mafarkai da dama a rayuwa wanda muke son mu cimma shi, amma menene nan? Abubuwa biyu suna saka: na farko, baka sa zuciyanka akan zaka yi shi ba, sannan na biyu kuma baka dage ba. Tabbas zafin nema ba zai baka samu ba, amma kuma yana hana roƙo. Bayan kuma hana roƙo, ka san ka yi ƙoƙari, kuma wani zai yi koyi da kai. Idan kai baka samu ba, wani zai samu ta dalilin wannan abun da ya ga ka yi. Hanyoyin arziki suna nan da yawa. Masu kallo da sauraro, idan za ku yi nazari na rayuwa, wannan maganan da muke yi ya shafe ni, ya shafe ka. Wannan ƙaramin abun da kake yi kake renawa shine fa wani yayi ya zama abun da baka tunani. Irin ƙasashen da suka fi kowa ci gaba, za ku ga ba sa rena aikin yi, ba sa rena sana'a. Amma mu a yanzu, musamman arewacin Najeriya, za ka ga kai ba kowa ba, amma ka rena sana'an da kake yi, aiki ka rena, kai ba za ka yi abu kaza ba sai abu kaza. No, ka rena statue ɗinka, ka rena asalinka, ko ka rena arzikin gidanku, kai kuma baka dage ba. Kana dai son ka ce za ka yi, za ka yi, amma ba ka sa shi a zuciya, ka bar mafarkinka ya tafi. Me zai hana ba za mu dage akan abin da muke so ba? In kana son abu, ka sa shi a zuciyanka, shi kake so, shi kake so ka yi. Dan ka taimaki kanka, ka taimaki wasu gaban ka. Yau in ma baka yi arziki da abu ba, kana da hanyar arziki abu kuma ka samu lada. Dole akwai wa'inda za su zo Su yi sha'awan wannan abun da kake yi. Kaga na farko ba sata kake yi ba, na farko ba roƙo kike yi ba, ba maula kuke yi ba, ba kwa jiran sai an ɗauka an baka. Kana samu kana rufa ma kanka asiri. In ma baka kai wannan abin da kake so ka zama ta wannan hanyar ba, sai kaga Allah ya kawo maka wani hanya da baka tunani, ko ka zo kaga an samu wasu da suke buƙatar irin aikin da kake yi inda baka tunani, wayanda ilimin su bai ba su su yi shi ba, amma kai kuma an zo an ga kana yi, kuma sai ka samu ci gaba ta nan gefen da baka tunani. In ma baka samu ba, ka samu rufin asiri daidai gwargwado, wanda kuma abin da kake yi kai wannan, akwai wasu a bayan ka da su yi sha'awan wannan irin abun da kake yi a yanzu wanda kake tunanin ba komai ba ne nan. Ina ƙara baku ba mu shawara, in ma dako kake yi, ka riƙe shi. Ya fi ka je ka yi roƙo, ya fi ka je ka yi maula. Dan in dai kana da zuciyan cewa ina da burin kaza, kuma baka son wannan mafarkin naka ya tafi a banza, to ka dage, ki dage. Ba sai kin jira an ɗauko an baki ba. Duk wani abun da zaki yi, zaki yi ma kanki. Ke yanzu a macen gida, ba wai lallai dole ne sai ka fita talla ko kuwa kina da babban shago shine zaki zama mai arziki ba. Ko kai malam kana cewa no, ba ni ba ɗan kasuwa, kai ba ɗan kasuwa, baka da hanyar kasuwa ko baka da hanyar noma. Kada kai tunanin cewa dole abin da babban wanda ya fi ka shi za ka yi, sai ka saki wannan abin da kake samun 5, 10. A'a, daga inda ka tsaya nan wani zai ɗauka, kuma ya ga ya zo ya wuce ka. Wannan inda ka tsaya, in dai yana rufa maka asiri, kada ka yarda zuciya, ko in ce kada ki yarda, kada mu yarda zuciyanka ya dinga saƙa maka wane yana kaza, wane ya fi ni kaza, me zai hana ni ma ba zan yi kamar yadda wane yake yi ba? Ba a haka. Kwantar da hankali ake, ka kwantar da kai kuma a sa dagiya. Masu sauraro, zan so ku zo comment section ku ba mu naku fatawar game da irin wannan ra'ayoyi naku. Sannan kuma wani sana'a ne nan ake samun kuɗi a ciki wanda mutane da dama ke ganin cewa ba a samun kuɗi a ciki, sai waɗanda suke sana'an su kaɗai suka san ana yi? Ni dai na farko na san akwai sai da gawayi, masu rake lokacin ku ne yanzu, masu gungun daman ku kuna samun kuɗi, kuna samun kuɗi sosai. Sannan kuma masu sai da kayan ruwa kuma haka, sai masu kayan fruit, duka ba a baku a baya ba. Ban manta akwai kwanaki wani hira da aka yi da wani mai sai da kayan fruit, 'ya'yan itatuwa, yana da digiri, ake hira da shi, shi ya makaranta, ya karanci kaza, yana da digiri, amma ya ɗauki sana'an nan. Kun ga ya kama abu ne nan da zai rufa kanshi asiri. Ana taɗin da shi, abin ma ya fi ƙarfin tunani mai tunani, saboda abin da yake samu a wata ya fi ƙarfin mates ɗin shi da suka yi karatu tare. Wasu daga cikinsu albashinsu bai kai haka ba, wasu kuma suna nan suna kan neman aiki, yayin da shi kuma bai karaya ba, yana ta nema, yana ta nema, yana don ya taimaki kanshi. Sai na ne wani nazari na lissafi a rayuwa, ba wai dole sai ka ce ba dole in wannan hanyar bai yi ba ka kama wani hanya, ko ka zama mai raba kafanka, kar ka samu kanka cewa dole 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 ta wuri kaza ne zan samu. Masu sauraro, a iya irin wannan lokacin da muke ciki, za ku ga akwai waɗanda suka yi arziki lokaci ɗaya. Ina ƙara faɗi, ba wai kowane arziki ne nan mutum ya yi shi ba ta hanyar da bai kamata ba. Kowa na da hanyar shi. Ƙilan wasu 'yan gabansu sun sake abin ba su yi tunanin zai zama haka ba. Sai ka ga sun yi arziki da shi, kai kuma da ka sake abin ya riga ya maka nisa, ya barka a baya. To irin abin kenan fa. Rashin karaya, rashin tunanin cewa ba za ka cika burinka ba. Mafarkinka ya zama ba a karye ba, baka karaya ba a abin da kake yi, shine ke kai mu ga nasara, ba komai ba. Kuma na ƙara faɗi, tabbas zafin nema ba zai kawo samu ba, yayin da kuma baya kawo samu kuma yana kawo rufin asiri. Dan fa sanda ka saki abu, wasu za su yi sha'awar abin da ka yi, baka jira a ɗauka a baka, kana taimaka ma kanka. So wasu za su yi sha'awa wannan aikin da ka yi, su ɗauko shi su ci gaba da yi. Sai ka ga ƙila su ne ta hanyar arzikinsu kenan, kuma kai ma ka samu lada. To masu kallon mu, zan so in ji ra'ayoyinku a comment section, ku faɗo mana me kuke tunanin yake kawo irin ka ga mutum da dai yana samu, yana samu, me yake kawo mutum ya saki sana'an shi? Dan kana tunanin cewa baka sa, in dai kana samun kuɗin abincin yau da gobe, me zai hana ba za ka haƙura ba? To me yake kawo haka? Sannan kuma daɗin daɗawa, wani sana'a ne ake iya yin shi Ana samu, amma wasu suna maka kallon cewa ba ka samu, ko wasu suna wa sana'an kallon cewa ba a samun alkhairi a ciki. Wani sana'a ne wannan? Zan so in ji ra'ayinku, in ji daga gare ku. Sannan kuma daɗin daɗawa, ina son ƙara magana na. Wani sana'a ne kuma kamar magidanci zai iya fara yi da 10,000? Zan so in ji ra'ayinku a comment, sabida wasu su ɗauka daga nan. Wani sai ka ga kai ma ka samu lada ya kama sana'a. Ƙila wani yana ganin cewa ni na fi ƙarfin 10,000, na fi ƙarfin 10,000. Ba haka ba ne nan. Ko babban kasuwanci zaka fara, ba ka fara saka dukiya mai yawa a ciki ko kana da shi. Da kaɗan kake farawa. In ya kai wani lokaci, in ka ga alamun kana samun alkhairi a ciki, sai ka dinga juyawa. Amma ba a irin haka a kasuwanci. So wannan abin da nake so in ji daga gare ku shine, wani sana'a kuma mutum zai iya farawa da 10,000, wanda har in ma mutum na tunanin zai cika wani burin shi ne nan. Idan kana son ka zama wani ɗan kasuwa ne, da Allah ya albarkaci abinka shikenan, kuma albarkan mahalicci ake nema. So wani sana'a mutum zai fara da wannan 10,000 ɗin da zai kai shi ga ci? Wani sana'a ne kuma mutane suke mashi kallon ba a samun alkhairi, waɗanda suke kuka san kuna samun alkhairi? Wani sana'a ne? Zan so in ji ra'ayoyinku a comment. Ku gaya mana ya kuke ciki a yanzu kuma, me ya hana ka karyewan zuciya, me ya hana ka, me ya ƙara maka gwiwa akan abin da kake, me kuma ya so ya sa ka gaza? Zan so in ji ra'ayoyinku. Kamar dai kullum, sunana Abida Adam, mai gabatar muku da wannan shiri namu mai farin jini. Na gode, da fatan za ku yi mana liking, ku yi subscribing, a nan ku danna alaman ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu zai iso muku nan take zuwa akwatinku.